يكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض أن دعوا للرحمن ولدا. وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد أحصاهم وعدهم عدا.
صدق الله العظيم. الحمد لله، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه. 'Yan Izala, sauran ahalus sunna na ko'ina, ina farawa da gaisuwan addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu lokaci da yawa, abin da ya kamata mu yi shine mu ƙara godiya ga Allah. Kowanne mu ce alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan taro ba dabarar mu ba, ba ƙarfin mu ba ne, taimako ne daga Allah. Za ka Allah mun gode. Ina addu'a yadda kowa ya zo lafiya, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Mun samu baƙi daga ko'ina a duniya. Wannan wani irin martaba ne da karamci da Allah ya mana. Za ka mun ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sakatare Janar na Rabitatul Alamil Islami shi da kansa ya zo, kuma bai taɓa zuwa Najeriya ba, zuwa kenan ta farko. Ya ƙara nuna godiyarsa da farin cikinsa da zuwa wannan ƙasa. Kuma wannan taro ba zai yiwu ba sai shugaban ƙasa ya ba da izini. Kowace ƙasa ba wanda za ka tara mishi irin wayannan jama'a sai da izinin shugaban ƙasa. Za ka shugaban ƙasanmu Bola Ahmad Tinubu, muna ƙara godiya. Kuma ɗazu kamar ƙarfe 2:30 ya karɓi bakuncinmu a cikin ofis ɗinsa, da shi da mu da shugaban Rabitatul Alamil Islami, Sakatare Janar na Muslim World League. Shugaban majalisar malamai yana cikin wanda ya raka mu, Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina na cikin wanda ya raka mu, Sheikh Kabiru Gombe, Sakatare Janar, yana cikin wanda ya raka mu, Yariman Bakura, tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma chairman na Local Organizing Committee, yana cikin wanda suka raka mu tare da tawaga. His Excellency Magatakarda Wamakko Alu, tsohon gwamnan Sokoto, yana cikin wanda ya raka mu. His Excellency Abdulaziz Yari, Senator kuma tsohon gwamnan Zamfara, yana cikin wanda ya raka mu. Gwamnan jihar Kaduna, Malam Uba Sani, yana cikin wanda ya raka mu. Ministocin nan guda uku da aka yi ta wannan taro da su, ministan kiwon lafiya, ministan labor da ministan information, duk tare muka. Saboda haka mai girma shugaban kasa ya karɓi bakuncin wannan bako mai karamci, ya karrama shi, kuma bakon shi ma ya ji daɗin wannan karramawa. Sannan an ba da shawarwari da shi mai girma shugaban kasa kan harkar zaman lafiya, kan harkar tsaro da ɗaukar matakan da ya kamata. Kuma ya yi godiya, ya karɓi wannan shawara. Muna addu'a Allah ya ƙara taimakonsa. Don haka wannan taro, kamar yadda kuka sani, taro ne mai alkhairi, taro ne mai albarka. Dole mu ƙara godiya ga waɗanda suka ba da haɗin kai zuwa wurin wannan taro, musamman ƙungiyoyi na cikin gida. Dole mu nuna godiya gare su. Sheikh Sani Yahaya Jingir ya turo wakilansa, mataimakinsa na biyu da wasu manya-manyan maluma guda biyu suka rako su.
Muna miƙa godiya ta musamman gare shi da ya karɓi wannan gayyatar kuma ya turo da wakilci. Ina ƙara tabbatar mishi duran da ya shirya wani taro mai kama da irin wannan ko wani mai kama da haka, in ya aiko mana, kuma za mu ansa. Ina fata Allah madaukakin sarki ya sa wannan ya zama sanadiyar haɗa kan al'umma musulmi baki ɗaya. Sheikh Karibullahi Nasiru Kabara ya turo mana da wakili. Kun ji jawaban da wakilin ya ɗazu, wanda yake nuna girmamawa ga wannan tafiya. Muna addu'a Allah ya saka mishi da alkhairi da ansa wannan gayyata da turo wakili. Kuma Sheikh Ibrahim Ɗahiru Bauchi ya turo da 'ya'yansa guda biyu. Jiya da su aka buɗe wannan taro, su ma suka zo suka zauna a madadinsa, suka ce ya turo su don su wakilce shi kuma su yi wa taron nan fatan alkhairi. Muna fata sauran 'yan uwa daga ko'ina da suka zo da sauran ƙungiyoyi daban-daban wanda ba sai mun ambata ba ana cikin gida, muna yi wa kowa addu'a Allah ya saka musu alkhairi. Bakinmu daga waje, tun daga Amerika, irin su Professor Imran, irin su Alhaji Faisal da su Alhaji Amoda da aka fito daga Amerika, duk mun san da zuwa ku, kuma muna yabawa, muna fatan alkhairi. Haka nan yan Sautu Sunna na yau, muna addu'a Allah ya saka alkhairi, Allah madaukakin sarki ya mai da kowa gidansa lafiya. Shugaban majalisar malamai na Europe, a gaishe mana da shugaba na wannan ƙungiya, Malam Bature, da sauran yan uwa, muna muku fatan alkhairi. Shugaban Kitabu Sunna na Nijar, za mu zo kansu duka, da shugaban Togo da kuma shugaba na Ahlus Sunna wal Jama'a na Ghana, Imam Umar, shi ma ya zo da kansa, dattijo. Muna addu'a Allah saka alkhairi. Ga mataimakinsa Sheikh Kamil, ya zo shi ma ya hau ya yi jawabi. Muna addu'a Allah saka kowa da alkhairi. Mutane da suka zo daga ko'ina daga wayannan ƙasashe, duk muna yabawa, muna fatan alkhairi. Har ma akwai mutanen Australia wanda sun zo wannan taro, akwai mutanen Vietnam sun zo wannan taro, akwai mutanen Canada sun zo wannan taro, akwai mutanen Caribbean sun zo wannan taro, waɗanda Rabita sun aika musu kuma sun amsa. Daga nan Afirka, mutanen Cameroon, makwabtan mutanen Niger, mutanen Benin, mutanen Mali, mutanen Chad, mutanen Cote d'Ivoire, mutanen Togo, mutanen Ghana, mutanen Burkina Faso, duk waɗannan sun ansa kira. Muna addu'a Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Kuma da na faɗa, lokaci ne na godiya, ba yawaita maganganu ba, sai dai mu ƙara gode wa Allah subhanahu wataala. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka saurara. Waɗanda ba musulmi ba da suka zo aka tattauna da su, sun ga darasi, sun ga karantarwa. Saboda haka muna fata, kamar da na jaddada faɗi, ba muna nufin a zo a haɗa addinan nan a mai da su guda ba ne, musulmi da kirista su zo su yi wani addini guda. A'a, kowa ya yi addininsa, amma kuma ƙasar nan tamu ce, dole mu yi respecting ɗan uwa. Na san ga addininka, ka san ga addinina, kuma Allah ya yarda mu zauna lafiya. Idan manzon Allah za a yi constitution na Madina tsakanin Yahudawa da manzon Allah, wannan constitution yana nuna kishin ƙasa. Muna da addinin ku, muna da namu, amma in an taso wa Madina, mu haɗu mu kare Madina, mu ɗauki dukkan mataki akan abokin gaban wannan ƙasa tamu. Saboda haka abin da muka lura, gwamnati da sauran al'umma, waɗannan abubuwa da ke faruwa na insecurity, gwamnati suna iya ƙoƙarinsu, a ganin su sun ɗauki matakin da ya kamata su ɗauka don abin ya zo ƙarshe. Amma a ganin ɗaiɗaikunmu da masu kallo da masu sauraro, har yanzu abin bai yi ba, sai an ƙara.
To idan har yanzu bai yi ba, sai an ƙara. Wace hanya za mu ɗauka mu ma muke ba da gudumawar mu domin mu samar wa ƙasarmu da zaman lafiya? In babu zaman lafiya, ba za mu iya addini ba. Shine hanyar wannan tattaunawa. Kasancewa ƙasar nan tamu ne mu da kai. Abin da zai cutar da ƙasar kar mu yarda. Da yau za a zauna, ga wakilin speaker, ka gaya mai girma speaker ya samu lokaci ya tara mana 'yan majalisa 300 da wani abu, a kira Musulmi da Kirista su yi musu wa'azi akan cin hanci da rashawa. Wallahi sai kaga ya tasiri. A gaya wa mai girma Senate President ya tara dattawan majalisa a yi musu wa'azi akan cin hanci da rashawa da kishin ƙasa. Mu gaya wa shugaban ƙasa ya tara Federal Executive Council, a samu lokaci da Musulmi da Kirista kowa ya gaya mana mai addini ya faɗa akan cin hanci da rashawa, me ya faɗa akan kishin ƙasa. A tara mana jami'an soja da 'yan sanda da kowanne za ka samu ko dai Musulmi ne ko Kirista, a yi musu wa'azi akan kishin ƙasa da tsare amana. Kuna ƙoƙari, amma ku sani Allah zai tambaye ku akan amanar wannan ƙasa. Duk abin da aka baku, duk abin da kuka samu, an yi duk abin da ya kamata, amma ku tsare ƙasar nan don Allah. A gaya wa alƙalin alƙalan ƙasarmu, akwai buƙatar a tara alƙalai a gaya musu su ji tsoron Allah, su gyara, su yi adalci. Jama'a, in aka ɗauki irin wannan mataki, za a samu canji ko ba za a samu ba? Irin wannan shi ne tunaninmu, irin wannan shi ne abin da ya kamata mu tuna domin ƙasarmu ta koma irin sauran ƙasashe da muke kallo. Ba za mu tsawaita ba, ranar godiya da nuna farin cikin mu ga Allah Subhanahu wataala. Don haka sauran ƙungiyoyi su ma na Musulmi ana samun irin wannan lokaci don a tattauna. Ba za mu daina tattaunawa ba har sai ka gane menene aƙida nake kai. Kira nake zuwa ga Alƙur'ani da Sunna, in tsaya akan tauhidi, ban yarda da bidiyoyi ba da sauransu. Kai ko kana kira zuwa ga bidi'a, kai kana kallon ba bidi'a ba ne. Yi ƙoƙari ka gane me nake kira, ni ma yi ƙoƙari in gane me kake kira, mu fahimci juna. In muka fahimci juna da hujjoji da dalilai, sai ga an samu kwanciyar hankali ba tare da ana zage-zage da cin mutunci ba. Ina addu'a waɗannan hanyoyi da muka ɗauko, ta yi a samu kurakurai a cikin mu ɗan adam. In muka gane ga kuskuren da ke ciki, wallahi za mu gyara. Duk abin da yake ba wai so muke a zo a zuga mu a gaya mana maganganu mu ji daɗi ba, a'a, so muke a nuna mana abin da in mun yi Allah zai yarda mu. Idan muka ci gaba da neman yadda mutane kawai don a fito a media a yaba a yi kaza, in Allah ya fushi da mu, ina za mu shiga? Shi da ba su daga jiya yana gidana, yake, "Shugaba, wallahi na zo ne in gaya ma ku ƙara jin tsoron Allah, ku yi ikhlasi. Yanzu ne za a taso mana." Kaga wannan taro, kar ka ɗauka sauƙi ne gare shi. Da mu da ku mu haɗu mu ƙara roƙon Allah, Allah ya ƙara tsare mu, ya tsare mana wannan aƙida, ya ba mu ikon yi don Allah. Duk abin da za mu yi ba don Allah ba, ya Allah, muna roƙonka ka gafarta mana, ka canja mana shi ya zama to domin ka muke. Saboda haka, ya ku uwa, muna buƙatar irin wannan addu'o'i. Ƙungiyar nan na wannan na buƙata, ƙasar mu na buƙata. Allah ya ƙara yarda da mu, ya gafarta mana kurakuran mu, Allah ya sanya albarka. Masu wannan wuri sun ba da lokaci da ya kamata in aka kawo ya kamata a ce an tsaya. In ba haka ba, da za mu bar Malam Kabiru Gombe ya ta wa'azi. Shugaban majalisar malamai ya kamata a ce ya taso da shi ma ya ce wani abu, amma lura da alƙawarin da muka yi da su, ya kamata a ce ƙarfe 1 ma an tashi. Muna ba su haƙuri su yi haƙuri, mu ma sun mana ba daidai ba jiya. Ana cikin taro suka ɗauke mana wuta, suka tsayar da abubuwa wanda in muka ɗauke su muka sa a shari'a sai sun biya mu, domin duniya ce take kallo, take abubuwa da yawa. Amma saboda yafiya mun yafe, mun san an yi abubuwa da haka, ko da mun ƙara wani abu a kai, su ma su gane akwai wani haƙƙin da suka taka, amma mun ɗauke kai ga barin haka saboda masu yafiya ne. Amma gaba ɗaya ku gane abin da aka mana tun daga farko har zuwa wannan lokaci, هذا بلاغ للناس.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.
Sai kuma me? Ku ɗauki wannan aya ku da shi. Duk abin da aka mana daga farko har zuwa wa'azi, isarwa, kowa ya ɗauki wa'azin ya mishi tasiri.
Ya koma ya nannaga, ya duba, ya duba, ya gani. Idan a ce ƙarshen rayuwarka ya zo, ka tambayi kanka me kai na aikin alkhairi, me kai mummuna, kai kanka hisabi. Wannan wa'azi ne, wannan karantarwa ne. Allah ya yi mana wa'azi, ya karantar da mu domin a yi wa mutane gargaɗi, domin kar su koma zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ya kama su da hujja, kuma domin su ƙara kaɗaita Allah. Duk abin da kai in ba kaɗaita Allah cikin akwai hatsari. Duk abin da ka sani muke yi na ƙoƙarin haɗa kan al'umma, na ƙoƙarin kaza, na ƙoƙarin kaza, in tauhidi ya karye an samu matsala. Abin da muke ta ƙoƙari shi ne a samu tauhidin nan, kowa ya koma da tauhidi, sanin Allah shi kaɗai ya cancanci a bauta mishi ba tare da shirka ba. Duk wani abin da kai na laifi, ƙoƙarin a gyara kaza, a gyara kaza, in tauhidi babu shi, Allah baya gafara, baya gafara. In ka tashi a yinin kiyama ba tauhidi, an yi asara. Fatan mu shine Allah ya haɗa kan akan Alƙur'ani da sunna da kuma kaɗaita Allah shi kaɗai ba tare da an sanya mishi kishiya ba. Allah ya sanya albarka. Wannan taro ya zo ƙarshe. Allah ya da da yawa daga cikin al'umma mu da safe za su wuce zuwa gida. Muna addu'a Allah ya kai kowa gidansa lafiya. Allah ya sanya albarka. Sarakunan mu da suka zo, Allah ya saka alkhairi. Yan siyasa mu da suka zo, Allah ya saka alkhairi. Matasan mu da suka zo, Allah ya saka alkhairi. Ƴaƴa da kuma sauran al'umma daga ko ina da suka zo, kowa Allah ya saka mishi. Allah ya mai da kowa gida lafiya. A yi ta wannan ƙasa addu'a, Allah ya zama ita lafiya. A yi ta yi wa jami'an tsaron addu'a, Allah ya ƙarfafa su, Allah ya ba su ikon ɗaukar matakai. A yi ta yi wa shugabannin mu addu'a, Allah ya shirya mana da su. In sun shirya, sakamakon shirya zai komo zuwa gare mu. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.
Alaikum salam wa rahmatullah. Shugaba, Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa, kowa da Allah ya lura da yadda wayar shi take, dan abin ya yi yawa sosai. Mabarnata suna nan suna ta ɗaukar wa mutane wayoyi. A lura, a kiyaye. Allah ta'ala ya tsare. Allah ya shirya da mu. Kowa sai ya lura kuma.